To a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da ƙasar Burkina Faso daga gudanar da wasu ayyuka a cikinta. Kuma akwai yiwuwar ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar Burkina Faso takunkumi kamar yadda ta ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi. To a yanzu haka dai wannan ƙungiya ta ECOWAS tuni ta tabbatar da dakatar da ƙasar Burkina Faso daga gudanar da dukkanin wasu ayyuka a cikinta. Kuma akwai yiwuwar wannan ƙungiya ta ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar Burkina Faso takunkumi kamar yadda ta ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi. Kuma idan ta tabbata wannan ƙungiya ta ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar Burkina Faso takunkumi, to tuni fa ƙasashen da suke iyakoki da wannan ƙasa ta Burkina Faso za su kulle iyakokinsu kamar yadda suka kulle iyakokinsu tsakaninsu da ƙasar Mali. Idan ba ku manta ba, a makonnin da ya gabata ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi, wanda kuma ya haɗa da rufa dukkanin wasu iyakoki da suke ƙasashe da suke iyaka da wannan ƙasa ta Mali, tare da dakatar da dukkanin wasu harkoki na cinikayya a tsakanin ƙasashe da wannan ƙasa ta Mali. To a yanzu haka ma dai da akwai yiwuwar a ƙaƙaba ma ita ma kanta wannan ƙasa ta Burkina Faso wannan takunkumi. Kuma idan ta tabbata a ƙaƙaba mata wannan takunkumi, ita ma za a kulle dukkanin wasu iyakoki da suke ƙasa suke iyaka da wannan ƙasa ta Burkina Faso. Kuma za a dakatar da dukkanin wasu harkoki na cinikayya a tsakanin ƙasashe da suke iyakoki da wannan ƙasa ta Burkina Faso. Tuni dai wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Burkina Faso suka ja hankalin wannan ƙungiya ta ECOWAS da kada ta kuskura da ta ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Burkina Faso takunkumi, wanda a cewar su idan suka ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Burkina Faso takunkumi, to ko shakka babu za su sake jefa wannan ƙasa cikin wani tashin hankali na daban. Ba don komai ba, a yanzu haka sun bayyana cewa wannan ƙasa ta Burkina Faso tana cikin wani yanayi duba da wannan juyin mulki da aka samu a cikin wannan ƙasa tasu, wanda hakan ya sanya wasu da suke shigowa cikin wannan ƙasashe su gudanar da kasuwancinsu a yanzu haka za a iya cewa duk sun dakata, da ma kuma wasu manyan kamfanonuwa da suke shigowa cikin wannan ƙasashe a wannan ƙasa tasu sa jari, wanda a yanzu haka dukkaninsu sun dakata. To idan ta tabbata kuma ƙungiyar ECOWAS ta sake ƙaƙaba musu wannan takunkumi na katse dukkanin wasu harkoki na cinikayya a tsakanin ƙasashen, to suna ganin cewa ko shakka babu hakan zai sake jefa al'ummar wannan ƙasa cikin wani tashin hankali na daban. Tuni dai suka ja hankalin ƙungiyar ECOWAS da kada ta kuskura ta ƙaƙaba mu wannan ƙasa tasu takunkumi. To sai dai fa tuni an tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta ECOWAS ta tabbatar da cewa akwai yiwuwar ta ƙaƙaba mu wannan ƙasa ta Burkina Faso takunkumi. Amma wannan takunkumi da za a ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Burkina Faso ya dogara ne akan tattaunawar da su ƙungiyar ECOWAS suka yi da jagororin da suke jagorantar wannan ƙasa ta Burkina Faso, wato sojojin da suke mulkin wannan ƙasa a halin yanzu, wanda suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta baya. Wannan ƙungiya ta ECOWAS ta tabbatar da cewa idan tattaunawa tsakaninsu ta samu a fahimtar juna, to ko shakka babu wannan takunkumi da ake niyyar ƙaƙaba musu za a dakata da shi. Idan kuma ya zama na su wannan sojoji da suke mulkin wannan ƙasa ta Burkina Faso ba su ba da haɗin kai a wajen miƙa gwamnati ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ta farar hula ba, to ko shakka babu akwai yiwuwar a ƙaƙaba musu takunkumi. Kuma wannan takunkumi da za a ƙaƙaba musu shi zai haɗa da dukkanin rufe duk wasu iyakoki da suke iyaka da wannan ƙasa, musamman ƙasashen da suka kasance mambobi na ECOWAS, kuma wanda za a iya cewa duk ƙasashen da suke iyakoki da wannan ƙasa ta Burkina Faso sun kasance mambobi ne na ita wannan ƙungiya ta ECOWAS. To a yanzu haka dai tuni za a iya cewa a tun bayan da aka ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi, ita ma wannan ƙasa ta Burkina Faso tana fuskantar wannan barazana ta ƙaƙaba mata takunkumi, wanda za a iya cewa har yanzu har kawo yanzu ƙasar Mali tana cikin yanayi na wannan takunkumi da aka ƙaƙaba mata, wanda yake har yanzu wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma ƙasar Mali yana nan yana ci gaba da aiki. Kuma iyakoki da suke a ƙasashe da suke iyakoki da ƙasar Mali har yanzu dai za a iya cewa wannan iyakoki suna nan a rufe. Kuma yanda aka dakatar da harkoki na cinikayya a tsakanin wannan ƙasashe da ƙasar Mali, a yanzu ma dai za a iya cewa wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma ƙasar Mali yana nan yana ci gaba da aiki. To akwai yiwuwar ita ma dai wannan ƙasa ta Burkina Faso a ƙaƙaba mata wannan takunkumi idan har ba a samu fahimtar juna tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin da suke jagorantar wannan ƙasa ta Burkina Faso ba.